Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta, babi na 34. Tun Iman na kuka da hawaye har ta koma na zuci, saboda iya ranar magungunan da Yagana ta ɗirka mata kaɗai sun sanya ta saddaƙar ta kuma tabbatar auren fa da gaske ne ya zo. Zuwa washegari kuwa tuni suka fara bin jikinta sosai, yadda Yaganan ke so. Ita kanta ta shaida haka. Kawai sai ta saka kuka. Lokacin Bushira na ɗakin tana duba ɗinkuna Iman ɗin da aka kawo. Da farko tsoro Bushiran ta ji. Tsakani da Allah wannan fa ɗaukar haƙƙi ne. Pant nawa na canza iya yau? Haka kawai an maida ka kamar wata karuwa. Wallahi ko ta sake bani zub da su zan yi. Dariya sosai Bushira ta saki. To wallahi kin tona kanki, zan gaya wa Yagana. Kada ta bari ki matsa daga inda take sai kin shanye ko ma mene ne. Ina cewa gata aka yi miki. Shi Dr. Ahmad ɗin so kike ya raina mu? Harara mai zafi ta watsa wa Bushira, tana ganin ma kamar ɓata baki ne ta tsaya ci gaba da magana da ita. Kawai sai ta kewaye ta ta fita a toilet ɗin. Yayin da Bushiran ta raka ta da dariya tana cewa, kamar wata baƙauya wallahi. Tun saura kwanaki 6 a fara bikin gidan ya fara karɓar baƙi. Dangi na kusa-kusa da Inna da na Malam ɗin gaba ɗaya. Abin da ya sake takura Iman kenan tare da sake sanyayar mata da jiki. Yau tun safe take shiri, akwai guraren da Bushira ta matsa mata za su je, karɓo ɗinkunanta da kuma siyayya da Bushiran ta ce za ta yi cikin kasuwa. Kusan wuni suka yi a waje kafin su gama komai. Abu ɗaya ne ya tsaida su, neman wani turare. Ba inda ba su duba ba babu. Ƙarshe a wani sito aka ce za su samu. Iman ta yi mitar ta yi mitar kan a bar shi su wuce gida saboda gajiyar da ta yi, ta ce ta yafe tun da dai ita za a nemo wa shi, amma Bushiran ta kafe. Kin san Allah tun da har angon kina son ƙamshinsa sai na nemo shi. Ko ƙarfe 1n dare za mu kai. Yaushe kuka yi doguwar magana da dakta da har za ki san haka? Oho miki, ta faɗa tana shiga Napep, dole ita ma ta bi ta tana mita, amma Bushiran ta yi banza da ita. Ƙin shiga ciki Iman ɗin ta yi ta ce tana daga bakin ƙofa. Ba ta jima ba sai ga ta ta fito. Ta fidda turaren ta fesa Iman ɗin tana cewa, don Allah ji min ƙamshinsa. Idanuwanta ta lumshe sosai ƙamshin ya yi mata. Za ta iya cewa wannan shi ne ƙamshi na biyu da ta taɓa ji mai daɗi da kwantar da zuciya. Hajaratul Iman Ibrahim Khalil. Sunan da aka kira ta da shi kenan wanda ya sanya ta buɗe idanuwanta da ke lumshe da gaggawa tana duban sashin da sautin kiran sunan nata ya fito. Sauka idanuwanta suka yi a kan Munira, ita ma nata idanun na kan Iman ɗin tana takowa inda take cikin fara'a da walwala. Tsam Iman ɗin ta miƙe ta ɗauki jakarta tana saƙala ta a kafaɗarta, har yanzu idanuwanta na kan Munira. A duk sanda ta ga Muniran sai wasu abubuwa da suka shuɗe marasa daɗi sun dinga dawo mata. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sanya ba ta ƙaunar ganin Munira ko kaɗan. Anya duniya da amana kuwa? Kin ɓace min ɓat Iman. Munira ta faɗa tana kare mata kallo sanda ta iso inda take tsaye. Murmushi ta ƙaƙalo wanda bai je ko'ina ba tana duban Munira. Dama rayuwa ai ta gaji haka Munira. Wata ran za a haɗu kamar yacce dole wata ran a rabu. Kai ta jinjina. Gaskiya ne, ta furta tana karewa Iman ɗin kallo. Kin ga yadda kika canza Iman, kin zama wata big madam, me ke faruwa ne? Wannan gayun da kyan ya zarta wanda na sani a baya. Ke ba ki ga yadda kika koma ba? Ita ma Iman ɗin ta faɗa tana duban ta da murmushin yaƙe. Da gasken take, Munira ta canza. Shekaru ba wasa ba ne, sun jima ita da ita ba su haɗu ba. Ba za ta iya tuna yaushe rabon da ta sanya Muniran a idonta ba. Ban san me na yi miki kika tsane ni ba Iman. Bayan duk abin da na yi, na yi ne da niyyar alkhairi. Na je gidanku na tarar kun tashi, an ce an ƙera muku gida. Sai dai ba adires babu phone number. Kai Iman ɗin ta girgiza tana jin ƙosawa da tsayuwar. Ba ki min komai ba, kawai Allah ne ya kawo lokacin rabuwarmu. Idan babu damuwa zan wuce don Allah, ana jira na. Ba damuwa, ki bani adires ko lambar waya, ina son na same ki a gida mu yi magana, aurena ya kusa, kuma ya kamata a ce ke ɗin kin je, amma idan ba za ki damu ba. Ga invitation ɗin, a jiki akwai lambar wayata. Idan kin kira ni na yi saving. A gaggauce Iman ɗin ta karɓi katin ba tare da ta tsaya dubawa ba ta cusa a jakarta. Ta yi wa Muniran sallama suka wuce. A Napep Bushira ke tambayar Iman ɗin wacce wannan? Kai tsaye ta gaya mata Munira ce, saboda ba su taɓa haɗuwa ba. Biki buduri.
A hankali ta lumshe idanuwanta tana jin yacce kanta yake sara mata gefe guda. Hannunta ta saka ta shafi fuskarta da su. Rangaɗeɗen lallen da aka bata wasu awanni ana zana shi ya bayyana tarwai saman farar fatarta da ta tsumu da gyara ta kuma karɓi gyaran yacce ya kamata. Duba ɗaya za ka yi wa lallen ka san lallai sun zo ƙarshen inda aka san ma'anar ƙunshi da gasken gaske. Bushra, I have to go. Na gaji. Bushra da ake zana wa nata lallen ta ce, ba za ki iya tafiya ba ke kaɗai Iman. Ki ƙaran minti 5 yanzu za a zo a ɗauke ki don Allah. Ki daure ki sha magani kafin jibi ki warware. Amarya da jinya ai ba kanta. Ta ƙarashe maganar tana tsokanar ta. Murmushin da ya fi kama da yaƙe ta yi mata. Ita kaɗai ta san abin da take ji, wani abu ne cure a ƙirjinta. Inda kuka zai zo mata da ta fi kowa jin daɗi, amma babu shi babu alamarsa, sai dunƙulallen ƙunci da ya bar wa jikinta. Yauwa mu je Iman na raka ki ki wuce gida. Idan Maryam ta dawo aka mata nata lallen ma taho tare. Tunda ta ce na jira ta kin ga babu daɗi na tafi na bar ta. Bushra ta faɗa tana miƙewa sai da ta ɗaga kanta a hankali sannan ta miƙe. Ba tare da ta ce komai ba ta janyo mayafinta da ke saman kujerar da ke wajen. Ta yafa shi saman kanta da ke cike da sassaƙan gashin da ya sha gyara. Babu abin da yake fitarwa sai wani irin ƙamshi ke tafiyar da zuciya. Cikin set na kayan gyaran amaryar KB Global Enterprises, a hannu ta riƙe ɗankwalinta haɗe da wayarta. Mai ƙunshin na mata sannu, Bishira biye da ita suka fito. A hankali take takawa, sam hankalinta bai kai wajen ba sai da suka tsaya gaban motar. Hannun Bushra da ke ɗauke da ɗanyen lalle ta saka cikin dabara ta buɗe mata sit ɗin gaba. Ƙamshin da ya bugi hancinta gauraye da sanyin esin ya ankarar da ita motar waye. Cikin mamaki idanuwanta fal tarin tambayoyi ta kalli Bushra. Ta fi kowa sanin yanayi da kuma halin da zuciyarta ke ciki. Mai yasa za ta yi mata haka? Ƙasa-ƙasa ta ce da ita, kar ki zage ni, na rasa wanda zan kira ne wallahi. Kin san saurayina bai da mota bare na kira shi. Ko na kira ma bai kamata na bar matar mutane ta shiga motar wani ba. Sai aka yi dace ina kiran Yaya Amin ɗin yana kusa da nan. Ta yarda da Bushra, kuma tana iya bakin ƙoƙarinta. Bai kamata kuma ta gwale ƙoƙarin nata ba. Zama ne na mintuna sun isa gida ita da shi kowa ya kama gabansa. Sai ta ɗauke idanuwanta ta shiga motar cikin sanyi. Bushra ta maida murfin ta rufe, sannan ta juya zuwa cikin wajen. Daidai lokacin da ya fara tada motar. Tana jin sanda motar ta fara hawa kwalta. Idanuwanta a runtse tana sauraron bugun zuciyarta da take dokawa da wani irin ƙarfi. So take yi ta yi controlling kanta kafin ta buɗe baki ta gaida shi. Sai dai suna ta kokawa da zuciyarta. Ita a karan kanta ba ta da muradin kallonsa. Amma zuciyarta na ƙarfafa mata gwiwar aikata hakan. Ba za ta iya tuna kwanakin da ta ɗiba ba ta sa shi a idanuwanta ba. Daga ƙarshe ta ɗan juya kaɗan ta dube shi duban da bai wuce na sakan 5 ba. Amma ya bar mata miki mai tarin yawa cikin zuciyarta. Wani kyau da ya sanyaya zuciyarta bugawa ta ga ya yi. Askinsa na musamman da ke ƙara ƙawata masa fuska. Ba ta kai yacce ta saba ganin ta yawa ba. Gashin da ke fuskarsa kuwa wani gyara aka yi masa na musamman. Ina yini, ta furta tana rufe idanuwanta. Lafiya lau, ya amsa mata a taƙaice ba tare da ya juyo ba. Idanuwanta na a rufen ta ji yana gangarawa gefen titi sannan ya yi fakin. "One minute please," ya faɗa da muryarsa da ta ƙara wani irin taushi. Tamkar wanda ke jin barci ya buɗe motar a tausashe ya fita. Abin da ya ba ta damar buɗe idanuwan nata a hankali. Ta zuba masa idanu ta cikin gilashin motar. Bai ɗauki tsawon lokaci ba ya dawo ya ja motar suka tafi. Sosai gidan ya sake hautsinewa da jama'a da kuma baƙi iri daban-daban. Lallai bikin mutum uku ba wasa ba ne. Tuni Iman ta aro dukka wata juriya da dauriya ta aza ma kanta. Tunda kowa ya sani bikin da ke haɗe da na maza da kuma mace, macen kusan ita ce take zama madadin sauran angwayen. Kowa ya zo ita yake nema. Irin tarin kayan da ta ga Inna da Malam sun yi mata ya yi matuƙar ba ta mamaki ƙwarai da gaske. Kaya ne na gani na faɗa, kaya na 'yan gata wanda ba kowacce mace ke samun irinsa ba. Haka nan ta fannin cimar abinci biki babu abin da ba a tanada ba cikin gidan. Sanye take da wata doguwar rigar atamfa exclusive, ɗinkin free gown, wanda ya matuƙar zauna mata a jikinta.
Tun daga nesa idan ka hange ta za ka ga yacce take zuba ƙyalli ta ko'ina, irin ƙyallin nan da ake kira na amarci. Nata na musamman ne tafe da wani irin kyau da kwarjinin da ta yi. A hankali take ratsa mutane fuskarta a sake tana magana da wasunsu idan suka ci karo. Innarta take nema tun ɗazun, sai dai Innar ta yi mata ɓatan dabo cikin gidan. Daga ƙarshe Mufida ta gano mata Innar cikin kicin, saboda haka ta nufi can ɗin kai tsaye. A tsaye ta hangi Innar ita da wasu 'yan uwanta guda biyu, sai wani a tsaye wanda ya baiwa ƙofa baya. Kuma tun kafin ta ƙarasa zuciyarta da gangar jikinta suka ba ta Lamin ne, saboda tsayuwarsa ba baƙuwa ba ce a wajenta. Yana tsayen hannayensa zube a aljihun rigarsa. A hankali ya waiwaya sanda ta yi sallama sai kuma ya ɗauke kansa ya maida ga Inna. Sautin matan na amsa sallamar tata yana karaɗe kicin ɗin. Yawwa to shi kenan, je ka ma ga Iman nan sai ta kawo maka. Ka kira Sadiƙun ku zauna da Allah ku ci abincin. Ita ma ka turke min ita. Gaba ɗaya ku ukun kun sauya kun zama wasu iri, kullum da abincina kuke bari na, sai tafiya kuke da yunwa a cikinku. Kada ma kai ka ji labari. Mutumin da baya wasa da cikinsa amma yau ya zama haka. Ɗaya daga cikin matar da ke aikin abinci a wajen ta saki dariya tana cewa, aure kenan. Ai aure ba wasa ba ne. Ɗan ƙaramin murmushin gefen baki ya saki. Shi ba ma abinci ba, komai jinsa yake wani iri. Wai a goben ne zai zama magidanci kamar kowa? Hatta da gangar jikinsa ba ya jin ta yacce ya saba ji. Yana matuƙar jin daɗin nuna kulawa da damuwa da al'amarinsa da Inna ke yi. Ya rasa da me za ya saka mata a rayuwa. Ko me zuciyarsa ta ce ya yi wa Innar sai ya ga ya yi kaɗan a tsaya daidai da matsayin abin da ta yi masa a rayuwa. To na gode, a fito lafiya, ya faɗa cikin girmamawa yana juyawa, sannan ya bar kicin ɗin. Ko tsayawa jin abin da ya kawo ta Innar ba ta yi ba ya sa Lamin wata cikin matan ta haɗa abincin ta ce, ta ɗauka ta je can su ci. Sai ta fi sakewa saboda can sashin nasu ne babu mutane sosai. Kamar ta aza hannu a ka haka ta ɗauki kayan abincin. Sai dai duk wanda ya kalli fuskarta ya san akwai abin da ya sosa zuciyarta. Zaune yake saman kujerar falon ya jingina bayansa da kujerar, yayin da ya crossing ƙafafuwansa. Ta shigo da sallama. A natse ya ɗaga kanshi yana amsa sallamarta. Sallamar da ta yi ta ciki-ciki. Ya zuba idanuwansa fes saman fuskarta yana nazartar ta. Fuskarta ta sake zama wata iri, komai nata ya canza. Sai dai sauyin mood ɗinta ya tsaya masa a rai. Ba haka fuskarta take ba sanda ta shigo kicin ɗin ba. Ya kafe ta da idanuwansa da ta ji sun mata nauyi, suna shirin kayar da ita har ta iso ta ajiye abincin. Ta kuma tashi da niyyar tafiya. Zo nan. Dawo ki zauna ya ba ta umarni kai tsaye. Yacce umarnin ya fita da sautin muryarsa da ta yi kauri da kuma nauyi ya sa ta kasa bijirewa abin da ya ce ɗin. Sai ta dawo ta kuma zauna nesa da shi. Ba cewa Inna ta yi ki ci ba? Oya maza zuba ya faɗa yana nuna abincin da hannu. Ba ta son maganar ta yi tsawo don haka ta fara zubawa a filet. Ci gaba ya yi da duban fuskarta a hankali ya ce, mai ya ɓata ranki? Tambayar da ta sanya ta ta ɗan daburce kaɗan. Babu komai. Zan wuce da abincin ciki zan ci a can, ana jira na. Kamar ba za ya amsa ba sai kuma ya gyaɗa kansa. Bai ga mahallin takura mata ko matsa mata ba. Ya bi ta da rakiyar idanu sanda take takawa, duk da cewa cikin mayafi take, amma yana iya hangen yadda sassan jikinta suke juya kansu da kansu. Ya Allah, ya faɗa yana lumshe idanuwansa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji 'yan magana. Yau take Juma'a, kuma daidai da ranar dukka ɓangarorin waliyyai da kuma wakilan angwaye da amarensu suka tsayar a matsayin ranar ɗaurin auren yaran nasu. Ta kowanne sashi idan ka kalli gidan cike yake da al'umma, kowa cikin ado da mabambantan shiga da za ta nuna zallar farin cikin da mutanen ke ciki. Hayaniya ke tashi ta ko'ina, ga abinci nan da ake ta hada-hadarsa tun daga sashinsu, har zuwa yanzu da zugar maza mai yawa ta yi gaba zuwa gidajen amaren don ɗauro auren angwayen guda biyu, kafin a dawo a ɗaura na Iman wanda shi ne na ƙarshe dama a yacce aka tsara. Daga can cikin ƙuryar ɗakin Iman, Iman ɗin ce tare da ƙawayenta, ta yi kyau iya kai sosai. Kai masha Allah, lallai amarya da gaske kin sha ƙamshi. Tuntuni kafatanin ilahirin kayanta Bishira ta zauna ta sa Kabasa ta turare mata su, ƙamshin ya cakuɗa da na jikinta, ya ba da wani ni'imtaccen ƙamshi.
Dukka maganganun hira da kuma tsiyar da suke mata bin kowa da idanu kawai take. Wayar tana hannunta tana jujjuya wayar. Shigowar wani saƙo mintuna 30 da suka shuɗe sai ya sake jefa ta duniyar tunani. Saƙo ne daga Dr. Ahmad ɗin da ta manta rabon da ta ji muryarsa, direct ta waya, sai dai musayar saƙonni kawai. Ta gaza gane ko fahimtar dukka kalmomin da saƙonsa ke ɗauke da shi, kanta ya ɗaure tam, don haka ta ci gaba da juya wayar kawai, tana tunanin ɗimuwa da yadda zuciyarta a yau ɗin ke wani irin bugu da sautin ya haifar mata da doɗewar tunani ta kasa kowanne irin tunani a kan saƙon. A hankali a hankali hayaniya ta sake ƙara ƙarfi cikin gidan, har Iman ɗin ta ji kamar wani abu yana hawa kanta. Mun dawo ai an ɗaura saura na Iman. Eh, suna waje. Muryar Halifa wani jikan Yagana ta iso har inda Iman ɗin ke zaune. Yacce zuciyarta ta buga ya sanya ta furta la haula wala quwwata illa billahi, haɗi da rintsa idanuwanta. Shi kenan, shi kenan ta faru ta ƙare, ta furta can ƙasan ranta. Ta maida bayanta sosai jikin kujerar da take kai ta rintsa idanuwanta. Kunnuwanta na ta ɗebo mata hayaniyar jama'a a mabambanta, a cakuɗe da surutai iri daban-daban. Lafiya dai ko? Ta ji muryar Bushira daga gefenta. Kun cika surutu wallahi. To a gidan makoki muke da za a hana mu magana? Bushira ta faɗa tana hararta. Ta ɗan zuba wa Bushiran idanu cikin mamakin yacce take ta sabgarta ita ma, kamar ba ta san komai kan sha'aninta ba. Wayarta ta miƙa wa Bushiran kayan ta buɗe saƙon. Karanta ta ce da ita a taƙaice. Sai ta sanya hannu ta amshi wayar ta kuma duba saƙon kamar yacce ta umarta. Taɓe baki ta yi ta miƙa mata wayar. Ungo ni ban fahimci komai ba. Idanu ta ɗan zuba mata sai kuma ta amsa wayar kawai ta maida idanuwan nata ta rufe su, ba tare da ta sake cewa komai ba. Daga inda take tana iya jin yacce ake ta ba da umarnin shirya abinci, saboda yanzu-yanzu za a gama ɗaurin aurenta. Ana gamawa kuma an ce a fidda shi saboda mutane su ci su samu tafiya da wuri. Tsaf ta miƙe ƙafafuwanta na rawa, wani irin fargaba da tashin hankali na cika ƙirjinta. Saita kawai ta nufi toilet ta tura ƙofar ta shige. Bushira wacce ita ɗaya ke ankare da ita ta bi ta da kallo har zuwa sanda ta shige. Dode ta dafa sink tana duba fuskarta a madubi. Tana son ba wa kanta ƙwarin gwiwa, tana son gaya wa kanta da kanta kalmomin da za su ƙarfafe ta. Aƙalla ta shafe mintuna kusan 20 cikin bayin, sai ta yagi tishu ta gyara fuskarta ta kalli kanta, kana ta fara takawa zuwa bakin banɗakin. Ta sanya hannu ta buɗe ƙofar. Kalmar farko da ta shiga kunnenta cakuɗe da guɗa ta haifar da wata irin tsawa tsakiyar kanta. Tsawar da ta sanya kanta a take ya sara. Allah na gode maka, ko yau na mutu burina ya cika. Iman ta zama ta Lamin, Lamin ya zama na Iman. Alƙawarin Allah ya cika. Bakin Yaya Baraka take bi kawai da kallo. Ta tabbatar da cewa Yaya Barakan ba za ta taɓa yin wasa makamancin wannan ba, saboda babu wasa a tsakaninsu. Tamkar wata doluwa ta tsaya kawai tana kallon Yaya Baraka. Bushira da ta fara hango ta ta ƙaraso bakinta kamar zai ɓaro. Ki zo ki ba ni tukuicina na wahalar banza da na dinga yi na rarrashi kan Dr. Ahmad ɗin bogi, har da tafiya toilet, za a yi kukan gulma. Ana so ana kaiwa kasuwa. Ta ƙarashe faɗa ƙasa-ƙasa tana dariya. Lokaci ɗaya ta ji zuciyarta na gaya mata cikin duniyar mafarki take. Ta rintsa idanuwanta da ƙarfin gaske, tana son tabbatar wa kanta mafarki ne ko kuwa gaske. Guɗar da wata cikin ƙawarsu ta sakar mata a tsakiyar ka ya sanya kanta ya sake sarawa, sai gwiwoyinta suka yi sanyi. Maimakon hawaye a wannan karon gaɓɓanta ne suka gaza ɗaukar ta. Numfashinta ya fara kakkatsewa. Ba ta san me yake faruwa ba, ta dai ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar gangar jikinta. A hankali ta ji tana silalewa ta kai ƙasa. Ba ta kai ƙasa ba dukka ba ta da wannan amsar. Sama-sama kamar kuma cikin duniyar mafarki take jin hayaniya cikin kanta. Ba ta farka ba likita. Wata murya da ta kasa tantance ta wace ta yi maganar cikin sanyi. Kada ku damu za ta farka ba wani abu ba ne babba ya same ta ba. Razana ce ko kuma ta ga wani abu da ya matuƙar ba ta tsoro ko firgita ta. Za ta farka nan da kowanne lokaci. An yi mata allurorin bacci ne don ƙwaƙwalwarta ta huta. Muryoyi iri daban-daban suka hau masa godiya. Waɗannan maganganun suka tabbatar mata a duniya take, kana kuma ba mafarki take yi ba, don haka ta fara ƙoƙarin Buɗe idanuwanta da take jin kamar an watsa mata tsakuwa. Sun buɗe ɗin, sai dai hasken da ya cika ɗakin ta ji ya yi wa idanuwan nata yawa. Wala Allah hakan yana nufin idanun nata sun jima a rufe. Hasbiyallahu la ilaha illa anta, ta yi ƙoƙarin furtawa, abin da ya ja hankalin dukka wanda yake kusa da ita. Ta farka likita, ta tashi, muryar Yagana cikin zumuɗi ta faɗa, abin da ya sa likitan tsayawa sannan ya juyo zuwa inda Iman ɗin ke kwance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa. A wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 07032494999.